Gwamnatin jihar Kano ta naɗa sabon shugaban ma'aikatan jihar. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labaran a tashar mu ta ARA Digital. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗa Alhaji Abdullahi Musa a matsayin sabon shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar ta Kano. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya aikowa kafafen yaɗa labarai. Ya ce naɗin nasu na zuwa ne bayan da tsohon shugaban ma'aikatan jihar Kano Usman Bala ya kammala aikinsa, inda ya ritaya daga aikin gwamnati tun a watan Mayun shekara ta 2023 kamar yadda doka ta tanada. Sanarwar ta ce Alhaji Abdullahi Musa ƙwararren ma'aikacin gwamnati ne da ya yi aiki a hukumomi da ma'aikatan gwamnatin jihar Kano, kuma haifaffen ƙaramar hukumar Kiru ne. Abdullahi Musa ya taɓa zama babban sakatare a gidan gwamnatin jihar Kano da majalisar zartarwa ta jihar Kano da kuma ma'aikatar ayyuka na musamman da dai sauransu. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci sabon shugaban ma'aikatan da ya gudanar da aikinsa cikin ƙwarewa da bin dokoki da ƙa'idojin aikin gwamnati. Jama'a dai na masa fatan Allah ya taya shi riƙo. A biyo ma cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da ɗumi sa a tashar mu ta ARA Digital.